Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wa istanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka, lokaci da muke ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci na Ummina Hawwa'u cikin garin Gombe, inda in ba a manta ba muna cikin wannan sura ne, Suratul Tahrim, wanda yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 3. Mun yi tattaunawa guda biyu a cikin sura din, inda muka tattauna game da sababin saukar sura din, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtaghi mardata azwajik. Muka kawo maganganun malaman tafsiri na sababin saukan aya din da kuma hadisai da suke gani kowanne ya zaba yake ga su ne sababin saukan waɗannan ayoyi din. Sannan muka yi tarjihi, muka ce lallai sababin sauka din shine haramta Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa kansa kuyangarsa, ya ce ba zai kusance ta ba saboda neman haɗin kan matansa, neman yardar matansa. Wannan shine abin da muka ce yafi inganci, duk da cewa wasu malamai kamar su Ibn Atiyya, su Imam Sa'adi, su Imam Tabari sun ce duka guda biyun ne, matsalan shan zuman da ya ce ya haramta wa kansa zuma da kuma wannan kuyangan da ya haramta wa kansa, za a iya haɗa su duka su zama sababin saukan aya din. Mun tattauna kan matsaloli da yawa, matsalan shika da matsalan wanda ya ce ya haramta matarsa a kanta, shin shika ne? In shika ne, ɗaya ne ko biyu ne ko uku ne? Idan shika ɗaya ne, mai kome ne ko wanda babu kome a kansa? To duka mun tattauna wannan matsala din wanda ba sai mun sake dawowa kanta ba. Yau za mu tashi faɗin Allah madaukin sarki, ba aya ta 3 ba ne mako, aya ta 4 ne mako, in tatuba ila Allah ne ba? Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما.
Na.
وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين.
Na.
والملائكة بعد ذلك ظهير.
Allah subhanahu wataala ke cewa in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. In tatuba, ku biyu din, in kuka je kuka tuba ila Allah, zuwa ga Allah subhanahu wataala, faqad sagat qulubukuma, to ko duk da kun tuba, zuciyarku bata kyauta muku ba, ta karkata akan gaskiya, ta yadda ta je ta haɗa kai ko biyun kuka haɗa kai a abin da zai cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zai sanyi a bar shi haka, a bar shi haka. Faqad sagar qulubukuma, zukatanku sun riga sun karkata daga bin gaskiya, ta yadda kuka haɗa kai kuka ƙi abin da Annabi yake so sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa in tazahara alai, da kun ci gaba da taimakekeniya ku biyun don ku ƙi abin da Annabi yake so, to fa inna Allah huwa maula, to shi kuma Allah shi ma sai zo ya taimake shi. Yanzu ko biyu ke da Hafsa, Aisha da Hafsa, inda shi yasa Allah ke kawo sharadi, dama a ce ku ci gaba da haɗa kanku don ku cutar da Annabi, to Allah kuma shi ma sai ya zo ya haɗa kai da Annabi, shi kuma sai ya taimaki Annabi. Wa za a ci nasara a kansa? Ka san za su samu matsala. Wa Jibrilu, Mala'ika Jibril ma zai zo ya tambayi annabi, ya taimaki annabi akan ku. Wa salihul mu'minin, sauran mu'minai na gari, Abubakar da Umar, Ali, Uthman da sauran sahabban duka za su zo su taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal mala'ikatu, mala'iku ma banda Jibril din, kun san Jibril special ne. So a wasu gurare ko za a kawo mala'iku sai ku ga an kawo shi shi daban. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu, mala'iku suna saukowa, sai aka ce war ruhu, sai aka kawo mala'ika Jibril nasa daban, saboda kai kadai gayya ne. Sai aka ce mala'ika Jibril zai taimake su. Wa salihul mu'minin wal mala'ikatu, su ma sauran mala'iku, ba'da zalika, bayan an taimaki annabi, su ma zahirun, su ma masu taimako ne, za zo su taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam. In har kuka ci gaba da cutar da shi a abin da yake so don ya faranta muku rai, ya haramta abin da yake so, ku kuma ku takura har a samu wannan haramci din, to wannan taron da kuka gani duk za su zo su taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam wajen yaƙar ku. Wannan akwai karatu da yawa ƙarƙashin wannan aya din. Na farko, in ta tuba ila Allah, in kuka tuba zuwa ga Allah, wannan yake nuna cewa idan shaidan ya karkatar da zuciyarka kai abin da Allah baya so, ana neman ka maza maza ka gaggauta tuba, ka koma zuwa ga Allah. A can wajen taubatan nasuha za mu zo za mu yi abin nan maganar at-taubatun nasuh, za mu tattauna mu ga kashe-kashen laifuffukan da tuba ne kadai yake cire su. Akwai kuma wanda banda tuba sai ka mayar da haƙƙi, har na Allah din ma, har na Allah akwai wanda kawai ka tuba ka ce ka tuba baya yiwa, sai ka biya abu. Misali yanzu ka saba wa Allah kawai ka ƙi yin sallan azhar, sai can bayan la'asar sai ka ce kai ni fa ban kyauta ba, na tuba sosai, a sai ka biya ta tukunna. Wanda haƙƙi na Ubangiji wanda ba a tuba a kansa sai an biya. Haka ɗan adam ka ci kuɗinsa, za mu zo mu tattauna kan matsala din muna zuwa. Saboda haka nan in ta tuba ila Allah faqad sagar qulubukuma, ku tuba zuwa ga Ubangiji duk da cewa zuciyarku ta riga ta karkata daga ƙin gaskiya, ta yadda kuka so abin da annabi baya so, ko kuma kuka ƙi abin da annabi yake so sallallahu alaihi wasallam. Wa in tazahara alaihi, da za ku yi taron reniya ko biyu ɗin ku taimaki juna don saɓa wa annabi, to fa inna Allaha huwa maula, lalle Allah shi ma shi zai taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam, wa Jibril da Jibrilu, wa salihul mu'minin. Ikrima da Sa'id ibn Jubair suka ce salihul mu'minin a nan ana nufin Abubakar da Umar, domin Abubakar shine baban Sayyidina Abubakar shine baban Aisha, Umar radiyallahu anhu shine baban Hafsatu. Sai aka ce su biyun nan ake nufi salihul mu'minin. Kaga nan Qur'ani ya tabbatar da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar salihan bayi ne, a bayin ma muminai ya ba su wannan taskiya din. Wasu suna ce salihul mu'minin ana nufin khiyarul mu'minin, dukkan sahabbai kenan. Wasu suka ce salihul mu'minin ana nufin Ali ibn Abi Talib, amma ka tara duka sun shiga ciki. Dukkan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Ali da sauran sahabban gaba ɗaya sun shiga ciki. Sai dai daga an kira salihul mu'minin, waɗanda suka fi shigowa a karan farko su ne wannan guda biyu ɗin, Abubakar da Umar, su ne biyun da suka fi shigowa. In ka sa sauran ba laifi ba ne, dama ta kunshe su. Abdullahi dan Abbas ya ce shekara guda yana zaune yana neman wai shi menene fassarar in ta tuba ilallahi ɗin nan, suwa ake nufi?
Tunda ya san lokacin da waɗannan bayan Allah suka yi laifi, Aisha da Hafsa, an san shige da fice da Sayyidina Umar yayi ta yi, da kai kawo da ya ta yi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bawan Allah na gari kenan, uba na gari shine a koyaushe yarsa yana so ya ga me ke faruwa. Da akwai riwaya ta Muslim ne in ba na manta ba, wanda Sayyidina Bukhari ne, afwan ma Bukhari ne ma, wanda Sayyidina Umar akwai shiga gurin Annabi da ya akan yarsa Hafsa, an taba Annabi. Sayyidina Umar kun san wane ne shi? Ya ce ya manzan Allah, kaga a kanka wallahi zan yanke kan Hafsa, kana nuna min in kashe ta wallahi zan kashe ta. Saboda me? Kishin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Karka yadda yarka tana auren mutumin kirki ta je tana cutar da shi, bala'in cutarwan zai shafi har kai, har kai uban ko surukai duk sai ya shafe ku. Mutumin kirki. To Abdullahi dan Abbas yake cewa yana ta neman su wane ne waɗannan guda biyu din, in ta tuba ila Allah din, su wane ne? Shekara guda yana so ya tambayi Sayyidina Umar, kuma kwarjinin Sayyidina Umar da girman Sayyidina Umar da cewa abu ya faru kan ƴaƴansa, ƴarsa kuma ya zo yana tambayar sa kare tunatar da shi abin da rai ya ɓaci a baya, a ƙara ɓata rai, a tuno masa abun bakin cikin ma. Yake cewa wallahi kullum yana so ya tambaya, to amma kuma ilimi ne ba yadda zai yi, sai ya tambaya. To wani lokaci sai suka fita aikin haji da Sayyidina Abubakar da Umar, ai da Sayyidina Umar din da tawaga. Yake cewa suna dawowa daga aikin haji din, suna kan hanya, yana Allah Allah ya ga Sayyidina Umar yanzu ya dan keɓance dan ya ɗauki wannan ilimi din. Can sai ya ga Sayyidina Umar ya tafi wajen wata itaciyar bishiya da ake ce mata al'arak. Wannan arak din da ita Annabi yake aswaki, kamar bishiyar nim a gurin mu. Sayyidina Umar ya je dan ya biya bukatansa, Abdullahi dan Abbas ya zauna a gefe, sai da ya gama biyan bukatansa ya taso. Watakil cin abinci ne, watakil dan hutawa ne an gaji, watakil menene, wani abu dai na bukatuwan dan adam. Abdullahi dan Abbas sai yake cewa sai na tafi wajen Sayyidina Umar, sai na ce ya amiral mu'minin, ya kai amiral mu'minin, Allah ya faɗa in tatuba ila Allah faqad sagar qulubukuma wa in tazahara alaihi, inda mutum biyun nan sun yi taron dangi dan su ci gaba da cutar da Annabi, fa inna Allah huwa maula sallallahu alaihi wasallam, Allah zai taimake shi. Wai ni kam su wane ne tazahara ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min azwajihi, ni sunan su nake so na sani. A matsayina wanda Annabi ya min addu'a na sanin tafsirin Qur'ani, na sanin Qur'ani, na Allah ya sanar da ni fiqhu, ya min kaza, to ina so yanzu na san wannan dan ya shiga cikin addu'ar da Annabi ya min. Sai ke cewa ya amiral mu'minin, na zauna lokaci mai tsawo ina so in maka wannan tambayan, amma girmanka da kwarjininka yake hana ni sai na maka. Sayyidina Umar sai ke cewa tilka Hafsatu wa Aishatu, ai wannan ba kowa ba ne, Hafsa ce da Aisha, ƴata Hafsa da Aisha, su ne wa'annan guda biyu ne. Sai Abdullahi na Abbas yake cewa na rantse da Allah ya kai Sayyidina Umar, kullum ina so in ma tambayan nan, amma ga abin da yake hana ni shine girmanka da haibarka da kwarjininka yake hana ni. Sai da Umar ya ce to kar ka sake haka, duk sanda kaga abun da kake ganin ni na sani kai baka sani ba, to kar ka yadda ina da ilimi ka ki tambaya na, na baka ƙofa anytime ka tambaye ni. Sai yake cewa wannan shine faɗin Allah makin sake wa in taza alaihi fa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maula ay waliyuhu wa nasiruhu wa Jibril wa salihul mu'minin, har zuwa ƙarshen aya din. Wannan kenan kaga tazahara alaihi matan nan su biyu ne da kusan ittifaqin malaman tafsiri, wa'annan guda biyun su ne tazahara alaihi, Aisha da Hafsa. Kun ga a nan gurin kenan har yanzu wannan ayar tana ƙara warware mana wancan hadisin da muka kawo yau kwana 4 kenan. Muka ce wasu suna cewa wacce aka sha zuma a ɗakinta ita Hafsan ce. Shi ma hadisi ne ingantacce, hadisin Muslim. Wacce aka sha zuma a ɗakinta Hafsa ce. Wa'anda suka yi mitin su ce bakin su ce abu mai wari, Annabi ya sha abu mai wari, mata uku ne, Aisha da Safiya da Saudatu.
To kun ga wannan faɗin Allah makin sarki wa in tazahara alaihi da fassarar Sayyidina Umar wanda Abdullah dan Abbas ya ruwaito daga Sayyidina Umar cewa Aisha da Hafsa ne, wancan hadisin yana nuna kenan ba zai samu shiga a nan gurin ba. Hadisin da zai samu shiga shine wacce aka sha zuma a ɗakin ta, wace ce ita? Na? Wace ce? Zainab. Yawwa, shi ba ku manta ba. Ita ce Zainab bintu wa? Jahash. Zainab bintu Jahash. Wayanda suka yi mitin kuma guda biyu, Aisha da Hafsa. In har mun ɗauka shine babban abin da ya zama sababin saukan wancan kenan lima tuharrimu, duk da cewa mun ce akan kuyangarsa ce, akan wannan kuyangar tasa ce, wannan in ya shigo ya shigo ne shi ma kamar yadda malaman tafsir suka ce ya iya yiwa akan abu guda biyu duka. Fa'idodi da za mu samu a wannan aya din akwai fa'idodi da yawa. Fa'ida ta farko mun faɗa maganar tuba. Maganar tuba. Tuba wajibi ne. Bakinka kar ka kuskura ya zauna babu istighfari. Girman kai ne bakinka ya zama na baya neman istighfari wa Allah subhanahu wataala. Yana nuna alamun baka da rabo a wajen Allah idan baka yawan istighfari. Saboda dukkanmu masu kurakurai ne, kowa mai kuskure ne. Allah subhanahu wataala kuma shirye yake yaga kana kaskantar da kai a gabansa. Allah subhanahu wataala yana yafe maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku duba wanda aka faɗa an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa da ma gaba in zai yi wani zunubi an gafarta masa. Amma ku ga duk da haka annabi baya wuni face sai ya baya ƙasa da istighfari sau 100 a wuninsa. Wasu abai suka ce in suka zauna da shi a guri kafin a tashi aƙalla ko da ana tattaunawa za ka ji shi yana istighfari sai an ji yayi kaman 70 wani lokaci ko fiye da haka a majalisi ɗaya. Kar ka manta wata ya matsa gaba ma a wani majalisin yayi haka. Mafi karanci dai annabi baya yi ƙasa da 70 ko ƙasa da 100 a wuni. Istighfarin nan ba wani abu ne mai wahala ba. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Wannan lafazin zaka iya ɗaukan sa kai. Kuma istighfari yana sa arziki, istighfari yana sa kwanciyar hankali, istighfari yana toshe bala'i, istighfari yana sa Allah ya soka. Akwai sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu, har zuwa ƙarshen ta. Sannan akwai astaghfirullah al-ali al-azim alladhi la ilaha illa haka ko astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa anta wa atubu ilayh. Wani istighfar ne shi ma mai kyau kuma ingantacce, da kuma wasu lafuza na istighfari daban-daban, astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh, ko kuma astaghfirullah, ko kuma astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh wanda na faɗa da su, ko kuma Allahumma anta rabbi har zuwa ƙarshe. Mafificin istighfari shine Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Wannan ya tara abubuwa da yawa, ga godiya ga Allah, ga istighfari a cikin sa. Fa'ida ta biyu a cikin wannan aya din, ya ayyuha in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alai, in har kuka hada kai za ku cutar da shi, fa inna Allah huwa maula. Wannan ana gaya wa mata ne gaba ɗaya akan mazajen su gaba ɗaya. Ta faru akan matan annabi akan annabi, amma wallahi duk matan da za su hada kai don su cutar da mijinsu ba da haƙƙi ba, wallahi fa inna Allah huwa maulahu, wallahi Allah ba zai bar su ba, sai sun samu jarrabawa kuma su je lahira akwai hisabi. Shi yasa abun yanzu haka ma sai zama kamar wata al'ada, zaman auren yanzu sai zama wata al'ada. Wani al'ada? Matan har ba a so kaga sun haɗa kai, ba a so su haɗa kai. Saboda me? Saboda mun bar addini. Amma wani abu ya fi daɗi fiye da ka zo ka samu matanka suna zaune a bakin kicin, ana zolayen wancan, wancan tana zolayen wancan, ana raha ana dariya. Ka shigo cikin gida, wannan ta cire hula tana cewa hulan ta karkace, wannan tana kaza, suna wasa da kai saboda kansu a haɗe. Me yafi wannan daɗi? Amma saboda al'ada daga mata sun haɗa kai, bari gaya muku me maza suke faɗa da lafazin da suke faɗa, ko da ke ba zan faɗi lafazin ba.
Dan muna azumi ko ba mu azumi, lafazin yayi girma. A ce mata su haɗa kai, wai har wata mata zo tana cewa wance ba a yi mata kaza ba, a mata kaza. To sai na faɗa ba me suke faɗa. Za su ce wai namiji zai ci kwal ubansa. Duk namiji da ake masa wai zai ci kwal ubansa. Da haka mazajen sai a ce kar ka yadda daga kaga sun fara haɗa kai, raba su. Yi maza maza ka raba su. Yi ƙoƙari ka ɗan jefa rigima tsakaninsu. Yahudanci shine divide and rule system. Ka raba sai ka ce ka mallake su. Waccar kar ka faɗi alherin ta, ka je ga wancan ka ce kai haba ni ka wancan ai kawai ina haƙuri ne. In ka koma wajen wancan ka ce wancan ai ba ta da alheri, amma ke ai kina da ƙoƙari. Kin san ma me take abin nan, kina ta wani sassake mata, tana nan tana ta shirya tana so ta karya ki. Gobe sai ga an fara harkiza, sai ga kawai an fara harara, sai ya fito sai ce haka shine magana mana. Amma kawai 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 a haɗa kai. To kaga wannan ba addini ba ne. Addini shine a haɗa kai din. Haɗa kai akan me? Akan dadai. Haɗa kai akan cutarwa kuma Allah ba zai bar mutane ya zauna lafiya ba. Kamar yadda kai miji in juninka shine ka haɗa rigima, ba za ka faɗi alkhairin wance a gaban wance ba. Wannan ba zaman aure ake ba, wannan ana zaman dabbanci ne. Wannan ana zama ne na tashanci. Wance alhamdulillah babu abin da zan faɗa a waje a kanta sai dai Allah ya mata albarka. Ka faɗa gaban wance domin wance ita ma ta nemi wannan abin, ta nemi albarka din. In ka je gurin wance, abin da ka sani wance tana da alheri, ita ma a faɗa. Wance babu laifi a kanta. Ba shi yake nuna kuma matan duka ɗaya ba ne ba. Wannan ba shi yake nuna ba. Akwai wacce matsayinta ya wuce duk inda kake tsammani. Shi kuma kai namiji ba a baka damar ka je ka faɗa a gaban ɗaya kake cewa wance ta fi ki alkhairin kaza, ta fi ki kaza, ba za ki taɓa kamo ta ba. A'a, har a wannan kalmomin din ana bin ka bashin yi musu adalci. Amma akwai lokacin da kuma babu yadda aka iya, sai an so level ɗin da wata matan sai ka faɗi matsayinta, ka nuna a wannan gurbin sai ka faɗi matsayinta cewa babu wanda zai zo gurin. Kamar yadda ita ma ɗayar akwai gurin da a gurbin ta nan sai ka faɗi matsayinta cewa ɗayar fa ba ta da wannan. Wannan kuma haka rayuwa take, haka rayuwa take. Ba yadda za ku haɗu ko uku ko fiye da haka, face waɗanda ake tare da su, wane yana da matsayin da wane ba shi da shi, wane yana da matsayin da wane ba shi da shi. Dole sai an samu wannan. Yanzu a duniya ta al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wace ‘ya ce take da mahaifin da duk duniya babu irinsa? A gaya mun, wace ‘ya ce? Fatimatu ‘yar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Idan ta zo guri ta ce duk duniya wani uba ne ya fi nawa, akwai wanda ya sai daga hannu? Babu wanda ya sai daga hannu. Kun ga yanzu a nan manzon Allah ma zai ce a gaban kowa zai faɗa, kuma haka ne, babu wanda ya sai gyara. Zai ce duk duniya babu ya da take da uba irin Fatimatu ‘yata. Duk kowa shiru zai. Sai na Abubakar ya isa ya ce sai tawa, sai na Umar ya isa ya ce sai Hafsa. To shikenan, Annabi ka gama magananka, ka koma gefe. Shi kuma sai na Abubakar sai ya zo sai ce duk duniya babu ‘yar da take da miji irin ‘yata. Yanzu Annabi zai magana? Fatima ta isa ta zo ta yi magana kamar yadda da Aisha ba ta yi magana ba, ko kuma Aisha da kanta ta ce mijina duk duniya wa ya fi shi? Akwai wanda ya sai magana? Kaga wannan matsayinta ne Allah ya bata. Wannan haka Allah yake zaɓen kowa ya bashi matsayinsa. To saboda haka a cikin mata a zama akwai siyasa ta iya zama da su da bibiyansu. A nan gurin har yanzu ina kira ga waɗanda Allah ya musu taufiki ya zama na matansu malamai ne masu yi wa addinin Allah hidima. Wallahi tallahi Allah ya baku dama. Damar shiga aljanna da wuri shine a tsaya a taimake su wajen hidiman yi wa wannan addinin aiki. Malamai ne masu karantarwa, masu zuwa majalisai, alarammomi ne, masu hidiman addini ne, ba kuma dole sai malantaka ba, ko wanda mijinta Allah ya saka shi hidiman addini ne kullum.
Ina za ka je? Ni ne memban masallaci. Ina za a yi kaza? To tayar masa da hankali da zaki a gida, ayyukan da yake wa addini baya yi yadda ya kamata sanadiyyanki, to ki san wallahi kina taba Allah ne. Wani mijin haka Allah ya bashi ɗawainiya wa jama'a, ɗawainiya wa al'umma, ɗawainiya wa addini. To ci masa mutunci, tayar masa da hankali, bata masa, ba ɗaga masa ƙafa, ba ma taimakonsa a wannan harka din, ke daga aikin lada. Yanzu mai gidanki zai tafi karantar da yara karatun Ƙur'ani, ai kina da babbar dama. Ɗalibai suna aji suna jiransa zai je ba su hadda. Kafin ya tashi da safe, duk abin da kika san zai sha don ya samu kwanciyar hankali, kwakwalwansa ta zama fresh, ya karantar da Ƙur'ani yana annashawa, yana murna, yana farin ciki, yana Allah Allah ya gama saboda kin faranta masa rai, kin gyara kwakwalwansa. Wannan aikin ladan ina za ki yi wasa da shi? Mijinki ya dawo daga jiya, in kin sa akwai wasu damuwoyi, saboda kin san da asuba yana da karantar da al'umma, sai ki ce to duk waɗannan damuwoyin, duk halin da nake ciki, gara ni na haƙura na sha wahalan dan kar na gaya masa wannan damuwan, gobe ya tafi yana karantar da mutane yana tunanin matsalan da na gaya masa. Wannan shi ne mata abin da za ku yi mazajen ku masu irin wannan ɗawainiya ɗin. Ya zo yana karantar da Ƙur'ani yana ɓata saboda bala'in da kika masa, kuma ki zauna lafiya? Allah ba zai barki lafiya ba. Mai gidanki yana shirin zai tafi ya nemo muku abin cefane, wataƙil tunanin bashishshikansa da aka riƙe bai samu ya yi baccin kirki ba, ya dawo sallan asuba ɗan baccin da zai yi, maimakon babu wuta ki ɗauko mafifici ko awa 3 zai yi don ya huta ya tafi ya yo muku, ya samo muku abin da zai riƙe ki, ke ki haƙura ki ta masa fifita. Kafafuwan sannan da aka san suna gajiya, ana fifita, ana matsa masa kafa. Wallahi wannan shine aikin da Aisha take wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na bibiyi galibin kasancewan Annabi a gurin Aisha, galibin hadisan da nake samu, galibin su in dai yana gurin Aisha, wallahi kakaf hadisan, mafi galibin hadisan zaka ji an ce an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, matansa kenan, yana kwance akan cinyar Aisha, tana ɗawainiya wa kansa, yana kan cinyanta, yana kan cinyanta, yana kan cinyanta, ba ta barin sa haka. Haka kike wa mai gidanki? Ko zai zo yana bacci, na ce ka tashi mana, ya ina maka baga, la ilaha illallah. Ya gaji a kanki kuma, amma yanzu kina jijjiga shi ya tashi za ku yi bayani. Wallahi wata matar, kamar yadda muka faɗa a karatun baya, wata matar yadda ka san tsohuwar roka wanda duk tafiyan minti 30 sai ta tsaya, haka take a wajen mijinta saboda iya rashin mutunci. Kuma mazaje ba sa buɗe ƙofar rashin mutunci sai mata sun buɗe musu. Kashi 70 bisa 100. Akwai wani mijin murɗaɗɗe ne, akwai murɗaɗɗu, akwai su, amma galibi wallahi mata su suke initiating matsalan da za a samu. Saboda haka wannan ayan tana nuna mana shiga haƙƙin miji ko miji ya shiga haƙƙin mace ba da haƙƙi ba, kowa ya Allah ba zai bar shi ba. Kai mijin Allah ba zai barka ba, matar ke ma Allah ba zai barki ba. Wa in tazahara alai fa inna Allah huwa maula. Allah subhanahu wataala zai zo ya ɗau mataki akai. Wa Jibril, malaika Jibril, wa salihul mu'minin, sauran mu'minai, wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Mala'iku ma haka za su tambayi, za su taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن.
Na'am.
مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات.
Na'am.
عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Allah subhanahu wataala yake cewa ya kai Annabi, Asa rabbuhu, da sannu Ubangijinka. Duk inda kaga asa a cikin Qur'ani, tabbas abun na tabbas ne, sai a wannan ayar haka malamai suka faɗa. Wannan ayar ne an ce asa rabbuhu, amma abun bai faru ba. Allah ya ce asa rabbuhu, da sannu Ubangijinka, in tallaka kunna, wallahi in kuka bari ya sake ku, in kuka ci gaba da haka har annabi ya sake ku, an yubdilahu, Allah zai canja masa azwajan, wasu mataye daban. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kusan dukkan matansa ya musu aure ne, aure na mutuntawa. Shi yasa wayanda su ƴan abin nan turawa tsinannu da suke zagin annabinmu sallallahu alaihi wasallam, wai annabin musulunci wai yana son mata, abin da suke zagin sa kenan, suke aibantawa da shi. Aure aure ke yi, Allah ya tsine musu. Yanzu ka duba auren da annabi ya yi, dukkan auren da annabi ya yi, wani aure ne ya yi dan kansa? Idan mutum zai aure dan kansa, budurwa zai aura ko bazawara? Annabin shine yake wa sahabbansa fada, fada yake musu. Haka ne ko malam Sadiq? Jabir ya ce, Jabir, ko ka yi aure ne kam? Jabir ya ce, eh, na yi aure. Wannan hadisin akwai darussa shi ma da yawa a cikinsa. Ga waɗanda in an yi aure ba a sanar da su ba, su yi tarik surutu, ya za a ce aure ma ba za a gaya wa mutane ba? To ga Jabir ma ya aure, annabi bai sani ba. Annabin Allah bai san Jabir ya yi aure ba. Ya ce, Jabir, ka yi aure? Jabir ya ce, eh, na yi aure. Ya ce, yawwa, ni na ga fiska, na ga kaza kaza kaza, na san ango ne kai. Wace iri ka aura, budurwa ko bazawara? Jabir ya ce, wallahi bazawara na aura. Annabi ce, dan me yasa za ka yi haka? Me yasa ba za ka aure budurwa ba? Ta faranta maka rai ka fa an to kenan yanzu buduri sun fi zawarawa. Da bakin da nassin annabi, ka yi wasa da ita, ta yi wasa da kai. Haka annabi ya faɗa akan Jabir. Me yasa ba za ka aure budurwa ba? Sai Jabir ya ce, a banza Allah, akwai dalili, akwai dalili. Shi ma Jabir sai ya faɗi ɓangaren da bazawara kuma ta fi budurwa din. Wannan ba shi ne muka faɗa ɗazu ba? In ka tara mutane, kowa yana da abin da wacce ba ta da shi. Me yasa to kai bazawara din? Sai ce akwai dalili. Mahaifina ya rasu, ya bar min yara 'yan mata ƙanana, shekara 6, shekara 7, shekara 8, 10 har zuwa 14, su tara. 'Yan mata buduri ya bar min. To yanzu manzon Allah, an bar min 'yan mata tara, idan na auro budurwa sun zama nawa? Sun zama 10. Reno zan yi, dama duk wanda zai aure budurwa ya san zai je reno ne. Kwaba da shirme duk shi zai ta gani. Abin da zai gani kenan, sai ya yi haƙuri. Amma bazawara fa, bazawara kuma a waye take? Sai annabi ce, eh, ƙwarai kuwa, wannan in budurwa ka auro shi kenan, yanzu ka kawo yarinyar da za su yi ta wasa. Za ka je ka dawo, maimakon ta yi wa yaran tarbiya, ka samu tana ce musu ku bar kaza, ku yi kaza. In ba a yi sa'a ba, za ka zo ka samu suna wasan ƙasa tare. Ya ce, na gamsu da ka auro bazawara, bazawara mai hankali, za ta mai da su 'ya'yanta, watakila a wani gida ma tana da wasu 'ya'yan, tana ta tunanin su. Yanzu wannan tunanin 'ya'yan da ta samu a gabanta zai kwantar mata da hankali. To ina so wannan point da na kawo, ina so mu koma gidan annabi. Annabi ba shine ke cewa aure buduri ba? Ka gaya min, a matan annabi kakaf, mata 11 ɗin nan, wace ce budurwa? Ita kadai. Ita ma san da ya kawo ta reno yayi ta yi. Sallallahu alaihi wasallam da ya zo gidanta ma ya same ta da yar bebi. Ranan da zai tare ɗakin Aisha, da yar bebi ya same ta. Ka gaya min auren da za a ce annabi ya aure ko na sha'awa ko na wani abu. Dukkan zawarawa ya aura. Wata kan mata tsufa sosai, kai ƙarshe ma da ta ga tsufanta ya yi yawa, sai tana tada hankali karfa annabi ya sake ta, tunda yanzu ba ta da amfani a gurinsa.
Na ɓangaren kusantanta da sauransu, ta ga kawai ina babu. Kuma ita tana so ta mutu ƙarƙashin Annabi. Zuwa ta samu Annabi, ta ce, ya manzon Allah, ni sallallahu alaihi wasallam ina roƙon ka bar ni na mutu a ƙarƙashinka. Na fahimci ni na tsufa, kar a ce ko za ka sake ni. Amma ga Aisha, dama yar group ɗinta ce yayi ko saboda group ɗinsu dai da Aisha. Amma ga Aisha cikin matan kan nan ta fi mu ɗawainiya, tana kula da kai. To ni kuma kwanciyar hankali na shine in ga ana kula da kai. Don Allah kwanaki na zagayewa lokacin da ake zagawa an zo kaina, ni kwanaki na na bawa Aisha, a daina ma shiga ɗaki na tunda ba ni da wani abun nan a wajenka. To da in aka je ɗakin Hafsa aka yi kwana 2, aka je ɗakin Zainab aka yi kwana 2, aka je ɗakin Safiya aka yi kwana 2, an zo ɗakin Aisha kwana nawa za a yi? 4 za a yi. Dole za a yi adawa da Aisha, dole za a yi kishi da ita. To haka fa matan suke, dukkan zawarawa ya aure su. Wancan bazawara mijinta ya mutu an kashe shi a wajen yaƙi, dan a kwantar mata da hankali sai ce to zan aure ta, ya kike gani? Saboda in wani ne ya aure ta za a tayar mata da hankali, ba dole ta samu irin tarbiya da kwantar da hankali da nutsuwa irin yadda za ta samu a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a nan gurin ma nake ƙara faɗan wani abu. A nan gurin zaka ji a zaman aure a ce ai Annabi kaza an yi mar kaza yayi haƙuri. To kar ku manta mazajen mu na yanzu ba annabawa ba ne, ba annabi ba ne, ka daina katanta su da annabi. Ba annabi yayi haƙuri ba, ba annabi ya annabi ba kika ce. Annabi sai da aka cire zuciyarsa aka wanke, mijinki ba a cire nasa an wanke ba. So haka dole a bi a hankali. Karki ce a Aisha ai mun samu sun yi ɗaya biyu, mu ma ai dole a samu ɗaya biyu, naki ɗaya biyun a waje zaki samu labarinsa. Be careful. Balle ma mazajen yanzu, mazajen yanzu na rantse da girman Allah, aljani wallahi yana tsoron namijin yanzu.
Allahu akbar.
Na rantse muku da mata masu aljanu, akwai matan da suke da aljanu. Mazajen suna magana ya kai malam matata tana ta fama da aljanu, in ce in sun tashi ya kake cewa wallahi fada muke da su. To mijinki ma aljanun ma tsoron su suke, aljani ne shi ma wani irin aljani ne. To irin sa zaka kwatanta shi ka ce ai ga yadda annabi ke haƙuri, ga yadda ke kaza, kana so yayi haƙuri irin na annabi. Sannan yadda to shikenan muna so mazaje su yi haƙuri irin na annabi, ke kuma ke lallaba shi yadda su Aisha suke lallaba annabi. Ki haka. Mun faɗa mun ce a faɗi kishin matan duka, da kyar muka kawo guda huɗu, da kyar, kuma dukkan guda huɗu nan na kuskure ne ba na ganganci ba. Wani ma yana da tawili. Yanzu misali wanda suka yi wa Sauda, ai wani mu ce wani dan abu ne haka aka yi ma na raha a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ku ga yadda Annabi ya handle din abu. Ke yanzu ki yi baki, mai gidanki yayi baki, bakin nan daga presidency, manya-manyan 'yan siyasa, shugaban ƙasa ne turo su wajen abin nan, wajen mai gidanki. Ya ce mai gidan a girmama su, don Allah ka girmama min su, a masu duk girkin da ya dace. Mai gidanki ya gama girkin, amma ba ke kika yi ba, kishiyarki ce ta yi. Sai da aka yi sallama, salamu alaikum ku shigo, kishinki ya tashi, kika je duk kika kwakwabar da abincin nan a gaban bakin. Na rantse da Allah in ka tara maza 100, to guda 99, 99 da ɗigo, yawa alaramma, da ɗigo tara, abin da zai faru ba shi da kyau. Ba zan ce me zai faru ba, amma a dukkansu kowa za ka samu sai ya yi wani abu nasa na daban wanda ba shi da kyau. Wani dai wallahi a gabansu zai tattalla mata mari. Malam ma ya ce karya ta kai. Amma ku duba annabi ya ce kun ga mahaifiyarku yadda kishinta ya tashi, kishinta ya tashi, amma ku zauna za a yi wani sabon abinci. Aisha fa ta zo ta kwabar, aka yi sabon abincin, kuma ya ce ba dai dan kar a ci ne kika yi haka ba, bari mu tattara na ƙasan. Aka tattara na ƙasan dan a bata haushi, saboda annabi ya iya handling. Aka ci abinci, ya ce kin ga an ci abincin, kuma wallahi sai kin biya ta kwanon da kika fasa. Adalci na annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku ga da haƙuri da juriya. Karki yadda ki zo kike cewa wallahi baka da haƙuri, wallahi ni kai kaza, saboda kina tuna yadda annabi yake haƙuri. Ai kin hada kanki da aiki, kina jira yayi haƙuri irin na annabi.
Ya yi ɗaya kwatanta. To Allah ya ce asa rabbuhu, sannan Ubangijinka in tsallaka kunna, wallahi in kuka yi wasa ya sake ku, an yubdilahu azwajan khairan min kunna, Allah zai canja musu mata wanda suka fi waɗannan alkhairi, wanda suka fi ku alkhairi. Wannan kuma shine sunnar Allah. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Wallahi duk matan da mijinta na gari ta takura masa, ta kitamar biyayya, aka ki ai zaman lafiya har aka samu shika, wallahi Allah zai bashi matan da suka fita alkhairi. Haka duk miji da ya samu mace ta gari, baiwar Allah, mutumiyar kirki, ga ladabi, ga biyayya, ga ƙoƙari, ya ƙi yake yaba ƙoƙarinta, ya ƙi yake faɗan alkhairinta, ya faɗa mata alkhairinta a gabanta, kuma ya gaya wa ‘'yan uwanta, kuma yake saka mata akan alkhairin da take, kuma yake mata addu'a a ɓoye. Duk wanda matarsa take masa, wallahi baya mata addu'a a ɓoye bata sani ba. Ya Ubangiji, wance ina addu'a Allah ka mata albarka irin kyautata min da take, zo ka gaya mata, kuma yi mata addu'an a gabanta, ba ta ɗan wani abu da ake ce masa incentive ko da bai da yawa. Ka ce wancan da ɗan karɓi wannan, komi ƙanƙantansa. Wallahi wannan matar mai kyautata maka da gangan ka takura mata, ka walakanta ta, wallahi tallahi Allah zai raba ku da ita, kuma za ta samu mijin da sai ta ce Allah na gode maka da karɓa ni da shi. Allah ba zai bata ta tabe ba, kamar yadda kai man an maka Allah ba zai bari ka tabe ba. Ana so kake ba da tukuici, ana so kake kyautatawa. Asarabu wanda laga kunna, lalle Ubangijinku in kuka bari har annabi ya sake ku, Allah zai kawo matan da suka fi ku alkhairi. Muslimatin, musulmai, mu'minatin, mu'minai, qanitatin, masu kaskantar da kai, ta'ibatin, masu yawan tuba, istighfari, abidatin, ga yawan ibada, sa'ihatin, ga yawan azumi. Wasu suna cewa sa'ihatin muhajiratin, masu hijira, sagibatin, zawarawa wa abkaran, za a masa mix ne kenan. Kenan ana nuna zawarawan suna da qualities nasu, suna da wani abin nan nasu, haka ƴan mata suna da shi. To wanda za a masa gata shine sai a haɗa masa duka. Zawarawa wajen kwantar da hankali, buduri wajen su ma qualities nasu, aka ce duk haka za a haɗa masa, sabi daban. To wannan ayan tana da sababin saukanta da kuma bayanai a kai, wanda lokaci ba zai bar mu mu shiga ba, saboda mun faɗa mun ce 9:50 za mu dakata saboda wasu dalilai da yau da gobe duka. Kuma alhamdulillah, Allah ya saka an zo akan lokacin da muka faɗa. Ina ga za mu dakata a nan gurin. Gobe ne za mu amsa sauran tambayoyi, sannan mu shiga mu faɗi sababin saukar ayan nan, kuma mu ƙarasa sura din in Allah ya sa muna raye. Za mu dakata a nan gurin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.